Malamai masu wa'azi da likitoci suna samun sirri da yawa, wasu sirrin ma ba ma faɗa. Wani ne yake faɗa, ka san idan mutum ya zama boka, wani lokacin zai faɗi gaskiya, wani lokacin kuma bayi da sirri. Yake faɗa masa cewa akwai wani matsayi na ofishi, na matsayin minista, wanda wasu suke so a basu wannan ofishin, a ƙwace daga wajen shi wancan mutumin, wancan ministan. Ba irin tsafin da bai yi ba, ba irin tsafe-tsafe da ba su yi ba, sihiri domin su rikitar da shi, a ɗauke shi daga wannan ministirin, amma ba abin da ya same shi. Kun san wane minista ne? Shi da kansa ina jin bai sani ba, sai dai idan ya ga wannan bayanin zai ji. Profesa Isa Ali Pantami aka yi wannan, amma ba ta same shi ba. Hatta bokan da kansa yake cewa wallahi wannan ya tsaya tsakaninsa da Allah ne. Tsafe-tsafe da aka yi domin a cire Profesa Isa Ali Pantami daga ofishinsa domin a ba su wannan mukamin, Allah kaɗai ya sani, amma bukatarsu ba ta biya ba. La'alla shi ma Profesa Pantamin bai sani ba, kawai riƙe Allah da ya yi. Wannan malami kenan wanda yake karantar addini, ya karanci addini, yake wa'azi, duk da matsayinsa na minista bai daina karantar da mutane ba, bai daina yin wa'azi ba. Ake masa sihiri domin su samu matsayin nashi, su rikitar da shi, amma sihirin bai same shi ba da ikon Allah, Allah ya kare shi. Me kake tsammanin game da waɗanda ba malamai ba, waɗanda duniya suka sa gaba? To wannan ita ce Najeriya, wannan shine Arewa da muke tunƙaho da ita. Dole sai mun haɗu mun gyara, mu ji tsoron Allah. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ba da misali ga wata alƙarya da tana cikin nutsuwa da aminci, arzikinta yana zo mata ta ko'ina, suna cikin nutsuwa, sai suka kafirce wa ni'imar Allah. Da suka kafirce, Allah ya ce to shikenan, sai ya jarrabe su da rigar tsoro da kuma yunwa saboda ayyuka da suka aikata. Kenan hali da muke ciki, mu muka san'anta wannan halin. Mai ƙarya ya daina ƙarya, mai giba ya nisanci giba, mai annamimanci, mai shan giya, mai zina, mai caca, mai cin riba, mai cin rashawa, duk a nisanci saɓan Allah idan ana son a koma a samu zaman lafiya. Shugabanni da talakawa, ba laifin ɓangare ɗaya ba ne, laifukanmu ne gaba ɗayanmu. Dole ne mu haɗu mu gyara. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah ya saurara mana duk da wannan sabo da muke, yana ba mu ruwan sama, yana ba mu iska, oxygen mu shaƙa, muna takawa da ƙafafunmu, muna tafiya cikin kwanciyar hankali. Wallahi Allah ya saurara mana idan kai kwamfiya da irin saɓon Allah da muke. Abu na ƙarshe shine, wajibi ne idan muna son mu samu nutsuwa a ƙasarmu, mu girmama malamai, mu yi amfani da ilminsu na shari'a. A duk lokacin da mutane suka shiga halin kushe malamai, zagin malamai, rashin ɗaukan abin da manyan malamai suke faɗa, to sun lalace, sun shiga masifa, ƙasa ta lalace. Hali da muke ciki kenan yanzu. Yanzu an koma an mai da hankali zuwa ga malaman social media. Duk lokacin da wani abu ya faru a ƙasar nan, duk wani malami wanda zai fito social media ya ambaci sunan shugabanni, ya ambaci sunan mutane, ya faɗi maganganu da yake so ya yi kaca-kaca, to shine malami a wurin awam, jahilai waɗanda ba su san addini ba. Alhali wannan abu da yake faɗa ba zai haifar da alheri ba, zai haifar da rigima ne da rashin nutsuwa a ƙasa, kuma ya saba ma Ƙur'ani da kuma sunna. Amma ana ganin kamar burgewa ne, ba burgewa ba ne. Ma'alatul umur, idan ka faɗi magana, me magana nan za ta janyo? Wani lokacin za ka yadda a cutar da kai, a cutar da ku, a cutar da musulunci. Ku haƙura domin kada ku tashi ku aikata wani abin da zai janyo fiye da hali da kuke ciki. Shi yasa ma'aikin Allah ya ƙi kashe munafukai a zamaninsa. Suka nemi izinin cewa bari mu kashe su, mu kashewa ne? Sai ya ce a'a, ba na son mutane su koma gefe su ce ai Muhammadu yana kashe sahabbansa. Ƙarshe abin da za su ce shine, to shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan ba mu shiga addininsa ba zai yaƙe mu, gashi kuma idan muka shigo addinin ma zai kashe mu.
Abin da zai wakana kenan, abin da za su faɗa kenan. To gudun kada a faɗi wannan, ya ce kar a kashe su, a ƙyale sai lokacin da musulunci ya yi ƙarfi. To komai haka ne, hatta wannan zamanin, duk lokacin da wani.